Kai, da Allah duba, wani abun mamaki. Malam, da Allah ina za ka haka na ganka kamar da kaya na ɗan firamare?
Eh, makaranta ni kai, boko ni kai, boko.
Wace irin makaranta haka tsohon tsohon da
To shi boko akwai ƙarshe ne.
To a'a, amma ni dai na ga yanzu kai girma, kamata ya a ce wannan ai ɗan ƙananan yara ne za su.
Kai, tsaya ka jiya mallam. Abin da yasa ka gana shiga makaranta ni shiga firamare. Ilimi da ka gani ba abin yawa ne ba. Gwamnatin Najeriya gaba ɗai in ana wani abu seven point agenda.
Ƙwarai ko.
Ilimi a gaba. Nan Namadi Sambo, gwamnan Kaduna, yana 11 point agenda. Ilimi a gaba. Gwamnan Shekarau na Kano yana da tashi agenda, ilimi a gaba.
Ƙwarai ko.
Gwamnan Zamfara, gwamnan Katsina, kowa na da tashi ajanda, ilimi a gaba. Gwamnan Sokoto da gwamnan Kabi duk suna da wata ajanda, ilimi a gaba. Kai, ko gwamnan Ibadan da gwamnan Lagos fa suna da ajanda, duk ilimi a gaba. Shine ni gane cewa to tunda dai manya sun ɗauki ilimin ga da daraja, to mutum ya zaka ya yi shi. Ku yanzu haka ba ku da ilimi, jakkai kuke, jakkai kuke. A to ni wallahi yanzu abin da ni sani makaranta kai baka san shi ba.
To kai yanzu me ka sani to?
Ni yanzu ba gani na shiga boko ba. Yanzu haka ku da ba ku yi boko ba, komi ba ku sani ba. Mi an boko?
Karatu, karatu.
Kai, ba ku san komi ba. Abin da aka nihi, lokacin da Bature ya zaka yana son a yi karatun boko din, sai ya in ya iske Hausawa sai na ce littafi a book, sai na haɗin "Come and read the book, come and read the book." To in Hausawa sun ga gane su, sai a ce ga yan book nan tafi, yan book, yan book, shi na an kamar yan boko. Ka ji wani abin yake.
Dama abin da ake ne.
Ka ji wani aka nihi. Yanzu haka ma ba ku san abin da aka nihi da bindiga ba.
Bindiga abin da ake halbin mutane.
Ito na ji abin da aka halbin mutane shi a bindiga.
To.
To a an kai ta samu sunanta bindiga.
Saboda idan ka riƙe ta ka halbi mutum, ka halba haka za ka kashe mutum baki.
Dalilin da yasa aka cewa bindiga, to tsaya ka jiya in baka da ilimi.
Ina jin.
Lokacin da Bature ya taho, ita bindiga gun a sunanta. To in Hausa sun karake shi daji wurin farauta, in ya ga naman daji sai ce, "Kai da kai, bring the gun, bring, kawo gun, bindiga, bring the gun." To shi na Hausa sai su ce, "Kai, bindigan an ka ce, bindigan." To shi yasa aka cewa bindiga.
Dama yadda aka sa musu wannan
Ka ji wanda an kai an ka samu sunan bindiga. Da abin yake.
Gaskiya na mun faka.
Wallahi kuma.
Gaskiya kana da gaskiya, yanzu ka
Gaskiya, gaskiya, ka ci gaba.
To sai an jima. Wallahi ko ne ilimi ya Rashin ni ba ta ki wa ɗaya bai da ilimi.
Mun gode.